Bai kamata ba ɗan uwa mai karatu ko mai sauran karatu ka tara ma zuciya baƙan ciki. Duk abin da aka yi maka na damuwa ka riƙe, duk abin da aka yi maka na ɓacin rai ka riƙe. Kamata ya ka zamo kana mai yafiya, kamar yadda Allah ya umarce mu: khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idhu billah innahu sami'un alim. Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Allah ya ce khudhil afwa, ka riƙi rangwame, wa khudhil afwa wa amur bil urfi, ka riƙi rangwame kuma ka riƙa umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin, ka riƙa kau da kai daga wautan masu wauta. Wa imma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'izu billah. Idan wani abu ya taso, shaiɗan ya fisge ka fisga, ina son ya ɗora ka, zuciya laifin mai taimaka ita zuciyarka wannan mai taimaka maka kai numfashi, zuciyarka mai taimaka maka ka rayu, laifin mai taimaka da za ka ɗauki abubuwa kana ta loda mata, kana ta loda mata, kana ta loda mata, har ta kai ta sparking, har ta kai ta busting, har a waye gari baka da lafiya saboda ka kimsa mata bakin ciki. Ko mun damuwa ta yi damuwa, Allah ya umarce mu mu riƙa yafiya, mu riƙa kau da kai. Allah maɗaukin sarki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: fa la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Annabi, ko zaka halakar da kanka ne da bakin ciki, ka damu kanka dan ba su zama mu'mine ba? Wa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafan. Annabi, ko zaka damu kanka da bakin ciki ne don wancan kafirai ba su karɓi addinin nan ba, saboda damuwa, saboda bakin ciki, ka zama bakhi'un nafsaka, wato za ka sa ma kanka damuwa, ka halakar da kanka akan wannan, wanda bai kamata a samu haka ba. Saboda haka yan uwa musulmi, akwai wani sirri wato na samun lafiya da waraka daga cututtuka akan ƙoƙari cikin yafe abubuwa da kau da kai gare su da kuma manta su. Ita dai wannan duniya gidan baƙin ciki ce. Saboda haka magana baƙin ciki ba a zama babu shi ta kowace irin ɓangare, sai kaji abin zai tada maka hankali ko ya bata maka rai. Abin za ka shafa ma kanka lafiya da shi shine yi ƙoƙarin yafewa. Saboda idan ka tara abubuwa, wato ka zama kana fama da huzunu, ga gammu, ga hammu, ga karbo, ka tara nau'ukan bakan ciki cikin rayuwarka, to kai da lafiya kun yi hannun riga, kai da lafiya kun yi bankwana. Da haka ɗan uwa, yi ƙoƙari ka koyi ya ake a yafi abubuwa, yi ƙoƙari ya ake a wanke zuciya, a maida ta fes. Abinda aka yi na rayuwa, in ka zo za ka kwanta, ka yi ƙoƙari ka yafe ma kowa abinda duk ya yi maka, ka yi ƙoƙari ka kau da abubuwa, ka ja layi. In ba haka ba, sai ka yi ta ɗirka ma zuciyarka kaya, ta yi ta wahala. To da an samu ɗan ciwo ko ya shigo iske wannan bakan cikin, sai ka iske ciwo ya yi nauyi, sai ka iske ciwo ya yi nauyi. Sannan kar ku manta yan uwa musulmi, duk wanda ke da diabetes ya sani bacin rai na ƙara wato kamba ma shi ya ɓata shi. Wanda duk ke da hawan jini ya sani bacin rai na ƙara hasguɗa shi. Wanda duk ke da traces na malaria ko na typhoid ya sani cewa bacin rai na ƙara hasguɗa shi. Haka ma duk inda aka samu abin da ake ce ma wato kaman wato kama a ce mutum na fama da fatigue, wato kaman ka ce fatigue, wato kaman ɗawainiya ko wahala ta yawa ta jiki, ga wannan, ga wannan, ga wannan, abubuwa suka yawa. To in suka zo suka taru suka yawa, wato kuma aka samu yar damuwa koya ne, sai ka iske mutum ya samu paralysis, sai ka iske mutum ya samu shanye sashen jiki. To tara bakin ciki, tara damuwoyi na 'ya'ya, na mata, na makota, na ɗalibai a makaranta da abubuwa ba taimakon kai ba ne ba. Wannan babban magani ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da shi, Alkur'ani ya umarce mu da shi: fasbir sabaran jamilan, fasbir wa ma sabaruka illa billah. Wato ka riƙi haƙuri, ka zamo mutum mai haƙuri a cikin al'amura, kana kau da kai. In an ɓata maka rai, to ka yi faɗa, ka faɗi an maka, Ka ɗauki duk waɗansu matakai da kasance abin zai zo ya zo ka wutar da shi a cikin zuciyarka, ka mantar da shi, ka kuma buɗe sabon shafi. Rayuwa kamar littafi take, kullum sabon babi ake buɗa. To duk babin da za ka buɗe, yi ƙoƙari ka tanadar ma kanka hanyoyi na farin ciki, hanyoyi na nishaɗi, hanyoyi na kwanciyar hankali, ba hanyoyin da za ka tara baƙin ciki ba, ba hanyoyin da za ka zo ka tara stress ba, ka zo ka tara ma kanka abubuwa da yawa ya zo ya zama maka wata mummunar sila. Don haka yan uwa musulmi, mu sani cewa wato yafiya, haƙuri, inviting, gayyato farin ciki, korar baƙin ciki babban magani ne a rayuwar musulmi. Ƙur'ani ya ambaci haka, sunnan manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ta ambaci haka. Wani abin.